Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwanan Turaka kashi na 11. Duk a ranar nan ta kasa bari su haɗa ido don kunyarsa take ji sosai. Don kuma ya takura mata sai ta sa mishi kuka. Barta. Zama suke yi na zallar so da ƙauna. Sosai suka saki jiki da juna, suke gwada ma junansu zallar ƙauna ta gaskiya. Sun kwashe sama da watanni 4 Prince bai ƙara neman Nurayya ba, sai dai ya yi wasa da ita, wanda a yanzu ta fi buƙatar kwanciyar gami da wasannin da yake mata. Jurewa kawai take yi, amma ta sha alwashin kawo ƙarshen komai da kanta. Kamar kullum bayan sun kwanta ya jawo ta da nufin ya fara mata abin da yake mata kullum, abin da aka saba. Ai kuwa ta ƙwace jikinta ta matsa gefe. Fitila ya kunna, haske ya wadata a ɗakin. Ya bi ta da kallo sannan ya ce, "Lafiya kuwa Nuri?" Ya yi tambaya cike da mamaki, harara ta watsa masa. Ta ce tana tura baki gaba ta ce, "Na gaji da wannan ture-turen hannu da baki da ake yi min. Duka a gama buɗe ni, ai ba suna aura ba, gara kawai a mani mai dalili. In san shi aka mini," ta faɗi ba tare da ta ji kunyar komai ba. Dariya Prince yake yi har yana riƙe ciki sannan ya ce, "Wata kenan yanzu kin san darajar abin yanzu." Murmushi ta yi ta ɓoye kanta a ƙirjinsa. A ranar dai sosai aka raye sunna. Ba tare da kuka ko raki ba, tana jin zafin amma ba sosai ba. Wannan karan zafin ya fi daɗin, daɗin ya fi zafin yawa. Tun daga wannan ranar Prince ya samu abin yi safe dare. Ko yana ofis sai ya dawo ya ɗan taɓa sannan yake komawa. Nurayya ba ta nuna masa ta gaji ko da lokacin da ya zo mata ita ɗin ba ta so. Tana iyakacin bakin ƙoƙarinta wajen biye masa ganin ya biya buƙatarsa. Yau tun da asuba take ta kwara amai don kwana ta yi da zazzaɓi mai zafi a jikinta. Sai kuka take yi ma Prince, hankalinsa ya tashi. Gari na wayewa likitansu ya zo ɗauke da kayan aiki. Kayansa ya auna ta, ai kuwa gajin farko ya tabbatar mata da tana ɗauke da ciki. Tana Prince ɗin yayi da tana ɗauke da ciki, ai kuwa murna wurin Prince abin ba zai faɗu ba kai. Don murna kawai ka zo ka gani, Nurayyarsa tana ɗauke da ciki na wata 1. Godiya yi ma likitan mai yawan gaske sannan ya sallame shi. Ya tafi da kuɗaɗe masu nauyi. Ko Nurayya rufe fuskarta ta yi tana murmushi. Ɗaukar ta Prince ɗin yayi yana zagaye falon da ita yana yi wa Allah godiya. Aje ta ya ɗauko wayarsa ya fara danna lamba, bata san wa zai kira ba. Sai shi ta yi suna gaisawa da Wazir. Bata yi aune ba sai shi ta yana faɗa masa batun cikin nata. Kunya ce ta kama ta sai tana kai masa duka ta baya tana kuka. Wa rungume ta yi yana dariya sannan ya kammala wayarsa. Sannan ya kashe, shi ne za ka gaya masa don ya san me maka yi ko? Tana faɗi tana kai masa duka tana kuka tun daga ranar. Ai tun daga ranar da suka ɗarma mana aure suka san zan miki abin da aka yi yanzu ɗin. In faɗi ko in faɗi ko karki ciki ko baki ba, sun san me muke yi ai. Ya faɗi yana dariya. Washe gari har da Sarki Umar aka zo duba Nurayya wadda tsabar kunyar da take ji kamar ta tsaga ƙasa ta shige cikinta. Iyayen nata ringis kowa na tattalinta. Bar gidan ba sai yamma. Gode wa Allah ta yi da Allah ya bata Prince a matsayin miji. Allah ya mallaka mata shi lokacin da ta cire rai daga samun shi. Kulawa ta musamman Prince yake ba Nurayya da cikin jikinta. Duk abin da take so shi ake mata saboda bai son damuwarta. Jafar kuwa lokacin da Prince ɗin ya shaida masa ya kusa zama uba, dariya ya yi. Gami da kai masa duka sannan ya ce, "Ba fa haka muka yi da kai ba. Prince, mun yi da kai fa za ka sake ta ne ni na aura fa. To me ya kuma na yi mata ciki?" Wawan duka Prince ya kai masa yana dariya ya ce, "Ka koma mini batun sakin nan, to zan kai ka lahira. Rabuwa da Nurayya daidai yake da rabuwa da rayuwata. Dan ina mata son da ni da kaina har tsoro yake bani, Jafar." Kaga amfanin biyayya, Prince, shi masoyi ba a raina sa.
Saboda gudun da na sani. Da ka ƙi aurenta, da yanzu wani labari ake yi daban. Haka Allah ya ƙara muku danƙon ƙauna. Na ya kuma sauke ta lafiya. Jafar, ina godiya wa Allah da kuma ya bani amini irinka. Takaddama ta ɓarke tsakanin Prince da iyayen Nurayya, inda sarki ya dage, Sarki Umar ya dage, Nurayya ya fara tsufa, inda aka dage da lalle sai dai Nurayya ta dawo gida. Shi kuma ya dage kan cewa sai da tura iya Bahijja a gidan nasu. Yana zaune gida sai ganin yayi mota ta ƙaraso gidan, inda direban ya shaida mishi. Sarki Umar ne ya ce masa da ya zo ya ɗauki Nurayya. Prince kamar ya yi kuka haka ya ba da ita, suna tafe. Tafiya shi ma ya haɗo nasa kayan, ya kulle ƙofa. Yamma 'yan aikin gidan bankwana ya wuce fada shi ma. Sun yi mamakin ganinsa da kaya. Sarauniya Jasbir ce ta dube shi. Tana dariya ta ce masa, "Prince, wannan kayan fa?" Kau da kai. Mun dawo gida ne renon ciki. Renon ciki ne, in ta aifu ma koma duka. Ai kuwa dariya suke yi gaba ɗayansu don ya ba su dariya. Jasbir ta sake cewa, "A ina ka taɓa ganin an yi haka, Prince?" Ni dai momi, ko ana yi ko ba a yi, ni dai wallahi ba zan tafi in bar Nurayya a nan ba. An takura kuwa ai na fi ku iko da ita, yanzu sai a ban matata mu tafi gida. Dukan da Jasbir ne ta kai masa yasa ya miƙe ya fita da gurin da gudunsa. Yana dariya, ɗakinsa na da ya kai kayansa. Ya aje da nufin ya fita, ai kuwa yana hango ta kan gado kwance tana ta baccinta. Tana baccinta hankalinta kwance, wata soyayya ta ce sabuwa ta sake shigar shi. Ganin cewa ita ma dai tana kewar shi, kunya ce yasa ba za ta gaya ma iyayenta ba da a bar ta gurin mijinta ba. Shi yasa ta zo ɗakinsa ta kwanta, kulle ƙofa ya yi, shi ma ya mara mata baya suka yi kwanciyarsu. Ai mamaki farkawa da ta gane ta cikin jikin Prince, wanda shi baccin shi yake ɗiba hankalinsa kwance. Murmushi ta yi ta shafi fuskar shi ta ce, "Sarkin rigima. Sai da ya biyo ni." Tashi ta da ƙyar ta sauka kan gadon nata don cikin nata ya yi girma. Ƙyar ma take tafiya, wucewa ta yi daga ɗakin. Ta nufi na ɗakinta, ta je ta yi wanka sannan ta yi sallah. Ta idar kenan aka kawo abinci. Tana shirin miƙewa ta je ta taso shi, sai jin ta ya buɗo ƙofar ya shigo. Shi ma ya yi wanka, kallon tuhuma yake yi mata. Ya ce, "Shi ne kika gudo kika bar ni ko?" Hannu ta ɗaga masa daga zaune alamun ya rungume ta. Ƙarasowa inda take sannan ya rungume ta. Sannan ya zauna sannan ya jawo kwanukan abincin gabanta. Sai ga ka, ta faɗi tana dariya. Eh mana, da nufin ki zama zan yi an raba ni da ke. Ina san ba za ka zamna ba, shi yasa ina zuwa nasa aka gyara maka ɗakinka. Ta faɗi tana dariya, shi ma dariyar ya yi. Sannan ya jawo abincin ya fara bata tana ci har ta ƙoshi. Sannan shi ma ya ci. Sun kammala, tausa ya shiga yi mata kamar yadda yake yi mata a gida, don ta samu sauƙin ciwon gaɓoɓin da take yi. A firarsu ta masoya. Sosai a gidan ake ba Nurayya kulawa da ta dawo, haka shi ma yake ba ta kulawa da tunaninka. Tun daga Prince ya dawo gidan, Nurayya tare da Bahijja take kwana don ba a san lokacin da ciwon naƙuda zai tashi ba. Ko kaɗan Prince bai ji daɗin hakan ba. Dan an shiga haƙƙin shi, sai dai ya je su yi fira ya baro ɗakin saboda tsohuwa Bahijja da ke zaune a ɗakin. Yau bai je ɗakin na Nurayya ba sai da ya bari kowa ya yi bacci sannan ya saɗaɗa. Ya shige kamar kwarto. Can ya hangi Bahijja tana ta sharar baccinta, sannan ya hangi Nurayya tana kan gado ita ma tana ta sharar baccinta. Kuma fa ya wuce ya caciɓo ta, ai kuwa firgigit ta yi ta farka. Prince ne shi yasa bata sa ihu ba. Nuni take masa da Bahijja da ke kwance, ai ko bai bi ta kai ba ya fice daga ita daga ɗakin. Fice da ita zuwa ɗakin shi su ya hauda ta kan gadon nasu. Daga ganin yanayinsa ta san me yake da buƙata kuma ba za ta iya hana shi ba. Satinsu 3 a gida ba su taɓa keɓewa ba.
Sosai ta ba shi kanta yayi yanda yake so. Sai dai tun kafin a gama wani ciwon mara ya taso mata mai tsananin zafi da ciwon baya. Haka dai ta daure har sai da ya gama abin da yake yi. Kuka ta saka tana yarfe hannunta tana riƙe mararta da bayanta. In yayi dubu ya tashi. Da sauri ya zura gajeren wandonsa sannan ya ɗaura mata zani don kuka take yi ba na wasa ba. Kasa miƙewa, hankalin Prince ya ƙara tashi. Rasa abin yi yayi, ya sa kai da sauri ya wuce zuwa ɗakin Momi. Shiga ƙwanƙwasa mata ƙofa cikin bacci. Sauri Momi Findu ta falfaɗo gami da Allah. Cikin sauri Momi Findu ta falfaɗo gami da yi wa Allah godiya. Allah ya fidda ta kunya dan bata jima daga dawowa daga wajen Wazir ba. Sai an raye sunna ta dawo ta kwanta. Cike da mamakin jin bugun ƙofar ne yasa ta zo ta buɗe, sai dai ganin shi da ta yi da gajeren wando ne yasa ta yi ƙasa da kanta. A jikinsa ya ce, "Momi, ki zo, Nurayya ba lafiya." A gigice, ai kuwa gaba ta yi yana bin ta baya. Cikin Nurayya ta yi sai Bahijja da ta saki baki tana ta bacci abinta. Kafin ta gama tunanin ina Nurayyar take, sai jin ta yana cewa, "Momi, ki zo da sauri, ga tana a ɗakina." Hindu ta yi tana tunanin shigar ta ɗakin nashi. Juyawa ta yi ta ce ta taso Bahijja. Kuwa a magagi ta farka. A magagi ta farka. Ɗakin Prince, mai cikin da kike jira haifuwarta tana can ba lafiya. Sauri Bahijja ta kalli kan gadon Nurayya. Ganin bata nan ta ce cike da mamaki. Kai ta koma can, ni da muka kwanta tare da ita a nan. Kin je kya tambaye su, cewar Momi. Sai Bahijja ta miƙe ta nufi ɗakin Prince. Ta samu Nurayya kuka take yi tana salati. Prince yana riƙe da ita. Zanen da ya ɗaura mata tuni ta yi facali da ita. Li da shi. Shigar Bahijja ɗakin ya yi daidai da fashewar faya. Ta ƙarasa tana riƙe ta tana mata sannu. Cikin hukuncin Allah kan ɗa ya kunno kai. Kankace mai ta aiho ɗanta. A can kuma wani sabon ciwon ya taso. Sai ga wani ɗan haɗi da mabiyar duka suka taho tare. Ta yi a jikin Prince tana mai da lumfashi. Kuwa Prince hawayen farin ciki ne ke zuba daga idanun nashi. Ya rasa ma me zai yi sai sumbatar Nurayyar yake yi. Yana rungume ta, Bahijja kuwa ɗakin Nurayyar ta koma. Ko kayan aifuwar da aka tanada ta yanke ma yaron cibiya. Ta naɗe su a zannuwa sannan ta shiga toilet ɗin na Prince. Ta haɗa ruwa masu zafin gaske. Ta zo ta kama Nurayya ta sa ta a ciki sannan ta wanke mata jikinta. Kafin su fito kuwa tuni Prince ɗin ya kwashe jinin da aka ɓata gurin da shi. Ba za ka ce ba ma an yi aihuwa a gurin ba. Gun yaran nasa ya rungume su yana kuka. Yana kukan farin ciki lokacin da ya ga dukkaninsu da shi suke kama. Hijja na fitowa da Nurayya ɗakin suka wuce. Ta samu Momi ta dawo don ɗazu da ta je ɗaukar kayan aifuwar ba ta gurin. Sai ta faɗa wa Wazir ya sa a ɗauko mota domin kai Nurayya asibiti. Ganin Nurayya ba cikin ya sa ta kalli Bahijja baki buɗe. Wai ta aihu? Bahijja buɗa ta rangaɗa. Hajiya, mazajenki guda biyu suna nan tsala-tsala. Bai gama bayani ba, Prince ɗin ya shigo tare da yaran a hannuwansa. Maras kunya, ka zo ka yi aika-aikan sa haihuwa ta zo ba tare da an shirya mata ba. Ai sai ka ba mu guri kuma yanzu ko? Cewar Bahijja wadda suke ɗauka tamkar kakarsu. Kunya ce ta kama su su duka, ai kuwa da sauri ya juya ya bar ɗakin. Yana sosa kai, ita ko Nurayya jin take kamar ƙasa ta tsage ta shige don kunya. Gari ya waye, ai kuwa baki ɗayan fadar ta ɗauka cewa an haifa ma Yarima ‘'ya'ya biyu dukkansu maza. Huɗuba ya musu da sunayen Umar da Salman. Musu inkiya da Amir da Walid. Bidirin da aka yi ga bikin na twins ɗin abin ba zai faɗu ba. Bidiri. Ga baki ɗaya ƙasar sai da ta san da aihuwarsu. Aka gama bikin, mai martaba da kansa ya kori Prince ya ce masa ya koma gida.
Ta gama wanka za a kawo ta. Hakan ba dole ne ya barta ya yi biyayya ya je. Asubar farko a gidan take yi masa. Yake shirin na zuwa ofis, a nan duka yake yin su. An yi ba a yi ba kenan. Wasu twins ɗin kullum suna gurin mai martaba. A ƙaramin so yake musu ba. Ma Wazir, don sai su ɓata lokaci gurin yi musu wasa. Ɓangaren ko mai jego don wata kulawa take samu ta musamman daga gun Bahijja da Hindu. Ƙaunar mahaifiyar Hindu da ta zo daga Senegal. Hani, ko da wasa, sa damar ganinta sai dai ya ga yaransa kawai ya tafi fice daga gurin. Kullum ya kira ta a waya video call. Sometimes sai ya rasa abin da ke masa daɗi. Ranar da ta yi 40, ya iso gidan da ƙarfinsa kan cewa sai an ba sa matar shi. Ta yi 40. Abin da ya har dariya ya ba iyayen nasu. Yanda ya fitittike. Nasa ba, don Wazir ne ya tsaya masa kan cewa a basa matar shi. Da sosai suka yi kewan twins ɗin, yara ne masu shiga rai. Prince kai ba wasa don bai bari ko hutawa ta yi ba. Ta ɗaki, ita ma dai kam cike take da kewar mijin nata. Sakar masa jiki yayi yanda yake so da ita. Sakar masa jiki yayi dukkan abin da yake so da ita. Ne ya maido da su cikin hankalinsu suka haƙura ba don sun so ba. Rayuwa ce suke yi mai daɗi su da yaransu. Cikin ƙoƙari yake da taimaka ma junansu. Sai dai hamdala, tafiya ta tafi wanda Sarki Umar ya murabus ya ɗora Wazir akan kujerar shi. Shi kuma Prince ɗin aka bashi kujerar Wazir. Wannan abin sosai mutane mamaki kuma ya burge mutane. Wazir mutum ne na mutane. Halas na, halas ya fafi hai. Twins suna da shekara guda, Nurayya suka ziyarci Saudiyya. Fara sannan suka wuce Senegal wajen dangin mahaifiyarta. Ga ko'ina sosai sannan suka dire Najeriya. A jagorancin Hindu wadda ce ta riga su zuwa. Da suka je sun samu matar mahaifin Hindu wadda ta dire Saudiyya. Mota tana gida ba mataimaki. Sai Allah, kullum take da addu'a da kurinta da ta ga Hindu ta neme ta gafara. Ta duro. Sosai Hindu ta tausaya mata sannan kuma ta yafe mata. Ga amfanin riƙe ta ba. Ta ware sannan ta sa aka gyara mata gidan. Ta da komai sannan kuma ta bata jari. Garinsu kuwa ba inda alherin Hindu bai je musu ba. Sosai ta yi rabon kuɗi masu tsoka. Sai fatan alkhairi yake mata. Dukansu na da wanda suka neme ta da zina yanzu kunya kawai suke ji. Garin mahaifinta ta ƙarasa su ma can ta musu tara ta arziki. Ya ga Nurayya da 'ya'yanta mamaki yake yi ganin Hindu ce ta haife ta. A Najeriya. Shirin ya yi yawa ne ya sa Wazir ya taho da kansa zuwa Najeriya. Kam sai da ta ɗauka don shi ne shugaban ƙasar Ruman. Ta suke yi shi ya sa. Matar mahaifinta ganin wanda Hindu take aure ya sa ta ƙara tsinkewa na Ubangiji. Duk da ta ce mata, ta ce ta yafe mata, amma hakan bai sa ta ba ta ƙara neman wata yafiya zuwa ga Hindu. Su biyu suka cika kowa da abin arziki. Fice daga ƙasar zuwa ƙasarsu ta Ruman. Da ƙaunar juna. Alhamdulillah. A nan muka kawo muku ƙarshen Kwanan Turaka. Inda muka karanta mai amfani, Allah amfanar da mu, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana kurakuranmu. Gode da sauraronmu da kuka tsaya kuka ɓata lokacinku don sauraronmu. Ina ma kowa fatan alkhairi. Sai an jima.